Ya ce faɗin Abu Ja'far At-Tahawi da ya ce ba'ithun bila mashaqqa, Allah shine mai tayar da bayi bayan mutuwa ba tare da wahala ba. To me yake nufi da wannan? Yace hadha min ajaibi qudratihi, wannan yana daga cikin ababan ban mamaki na kudurar Ubangiji subhanahu wataala, ta yadda yake yin gagarumin aikin da babu mai iya shi duk duniya sai shi, kuma ba tare da ya sha wahala ba. Annahu, cewa shi Allah, yumitul khalqa, shi ke kashe bayi, wa yufnihim, yake batar da su, hatta ya talashau, har su lashe su bace, wa yasiru turaban, su zamo ƙasa, wa rufatan, su zamo riddigaggen ƙashi, wanda idan ka murmushe shi zai zama kamar toka, ya rinka gari-gari. Hatta ya ƙulal jahilu, hatta kai jahili kaji yana cewa la yumkinu ay ya'ud, haka kuma a ce su sake dawowa kamar yadda suke a da ba. Kamar yadda ayoyin Qur'ani da yawa sun faɗi haka, jahilan kafirai sun faɗi wannan, suna masu inkari na yiwuwar dawowa bayan mutuwa. Sai ce walakin Allah azza wa jalla, sai dai Allah mai girma da buwaya, rawuka ba za su yi wa Allah wahala ba wajen ya halicce su da kuma wajen ya dawo da su bayan sun mutu. An gane ko? Wannan aya tana cikin suratul Luqman, aya ta 28. To haka nan Allah ya ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-masalu al-a'la fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Wa huwa, shi Allah shine allazi wanda yabda'u al-khalqa, ya fara halitta, thumma yu'iduhu, kuma shi zai dawo da ita bayan ta mutu, bayan ta tafi. Wa huwa, kuma al-i'adatu, dawowar, ahwanu alaihi, yafi sauƙi ga Allah. Wanda su kafiran suke ganin yafi wahala, to shi Allah kuma ya ce yafi sauƙi gare shi. Malamai suka ce ba wai dan a farkon Allah ya wahala ba, a'a, wannan haka abin yake a ɗabi'ance. Duk mutumin da zai yi abu ba wai Allah ba, to yi a farko ya fi masa ne wahala, amma yi a karo na biyu fa ya fi sauƙi, saboda ka samu experience. Wannan a ɗabi'ar ɗan adam ma kenan. To ina kuma ga ubangijin bayi? Shi kan Allah da yi a farkon da yi karo na biyun duk ɗaya ne a wajensa. Domin a ayar da ta gabata ya faɗa ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida, da halittar ku da tayar da ku kamar rai ɗaya ne. Ma'ana yadda a farko ba mu wahala ba, a na biyun ma ba za mu wahala ba. Yadda na farkon bai gagare mu ba, na biyun ma ba zai gagare mu ba. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce walahul masalul a'la, kuma sifofi madaukaka sun tabbata ga Allah fis samawati, a sammai, wal ardi, da ƙasa, wa huwal azizul Hakim, kuma shi Allah mabwayi ne mai hikima. Ma'ana duk wata sifa ta tawaya ba ta dace da Allah ba, ko da kajo sun jingina masa, to ƙarya ne. Shine ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalus sawi walillahi al mathalul a'la. Kafirai suke da miyagun sifofi, amma ko shi Allah sifofinsa madaukaka ne. An samu daga cikin kafirai waɗanda suka ce Allah talaka ne, wai saboda Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai bawa Allah rance rance mai kyau? Sai suka ce a Allah Muhammadu talaka ne, yana neman rance. Su a tunaninsu duk wanda yake neman rance wane ne? Talaka ne. Wanda kuma ko a mutane wannan ka'idar ba haka take ba. Abinda ƴan kalakato suke musun hadisin cewa annabi ya rasu amma silkensa yana jingine a wajen wani Bayahude don karɓar kwanan abinci, don ya za a yi Allah ya ce wa wajadaka a'ilan fa agana, Allah ya same ka talaka ya wadatar da kai, kuma a ce wai annabi ya mutu ana bin sa bashi. Su a wajen su in dai kana da wadata ba za a bi ka bashi ba. A shirman su ba su san akwai bashin ma da sai manya ake ba ba sai wa mawadata. Yanzu idan ka je banki, banki su baka bashi, sai ka ba da me? Cholesterol ko collateral. Collateral kamar wata jingina. Duk bashin da kaji an ce an yi jingina na mawadaci ne, ba na talaka ba ne. Yanzu idan banki zai baka bashi sai ce sai kana da jinginar kuɗin da suka kai kaza ko kadarar da ta kai kaza, sannan za a baka bashin. To yanzu wannan bashin talauci ne ya jawo shi? Kuma na gaya maka ban cirewa duk wani mai kuɗi hula ba a Najeriya ana bin sa bashi, sai dai in ba ɗan kasuwa ba ne. Shi yasa Bahaushe ma yake karin magana ya ce bashi hanji ne, Yana cikin kowa, sai dai akwai na talaka, akwai na babba. Yanzu ka je ka tambayi masu sai da dankalin turawa, masu sai da nama, masu kaza, bashin da suke bin manyan attajirai. Saboda su manyan attajirai sai dai kai ta kai musu, in kuɗin sun taru sai ka faɗa sai a biya ka. To yanzu dan Alhaji wane hamshakin mai kuɗi ya mutu, sai wani mai nama ya zo ya ce ina bin sa bashi, sai a ce ya ce. To haukar 'yan tatsi ne yasa suka kasa gane wannan. Ai an ce annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallama, silkensa yana jingina a wajen wani bayahude saboda abinci da ya karɓa don ciyar da iyalinsa. Na farko tukuna da sai su gano yaushe ayar ta sauka kuma yaushe aka ci bashin. Idan ayar ce ta riga bashin, to shine sai su ce ma an samu cin karo, ko ba haka ba? Amma idan bashin ne ya riga ayar, ai ba matsala. Ka ci bashi kafin ka samu kuɗi, akwai matsala? Ka ci bashi lokacin baka da shi, sai kuma daga baya ka samu, akwai matsala? Ba matsala. Aya dai ta tabbatar da cewa annabi ya taɓa zama a halin talauci. Wa wajadaka ailan, Allah ya same ka marashi, talaka. Kalmar a'il bi ma'anar faqir. Wa ma yadanil ganiyu matagina faqiru mataginahu, wa ma yadanil faqiru mata ya'ilu. Daka al'ailatu bi ma'ana alfaqaru, alfaqatu. To aya ta tabbatar annabi ya taɓa zama talaka. Allah ya ce ba na tadda kai talaka ba, na wadatar da kai. To tunda ya taɓa yin talauci, kaga a samu bashi ba abin mamaki ba ne. Inda sai da ayar ta sauka ne yana da wadata sannan ya ci bashi, to ko shi da wannan ba za ka yi musun hadisi ba, domin akwai bashin me mawadata. Kuma meye hikimar da yasa annabi ya ci bashi? Saboda shi annabi baya roƙo. Sahabbansa in za su san yana cikin buƙata, wallahi in za su ƙare sai sun biya masa buƙatar, ba za su bari ya kuka ba. To amma shi kuma annabi baya so ya matsa wa sahabbansa, baya roƙon su. Ya gwammace ya je ya ranta, kuma ya ranta ma a wajen mutanen da ya san ba za su ɗaga masa ƙafa ba, su ne wa? Yahudawa. To sannan ya ba su jingina, wannan jinginar dan ta tabbatar da cewa alaƙar ta ƙullu. Domin ita daman ba da jingina, idan kana so karanci wani abu a wajen wani sai yake da shakka babu wanda za su yi shaida, ko so ake a yi abin cikin sirri ba sai an gayyato shaidu ba, to shine sai a ba da mai jingina. Wa in lam tajidu wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Da Allah ya faɗi ƙa'idojin bashi ya ce ayi da rubutu, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl wa la yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal yumlil allazi alayhi alhaq wal yattaqillaha rabba ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين. Kaga wannan duk ka'idar bashi. To sai a gaba sai Allah ya ce wa in kuntum ala safari, amma duk da haka idan kuna halin tafiya sai buƙatar rancen ta taso, ko kuma wani uzuri makamancin haka wanda ba kwa son a kafa shaidu, ba kwa son a yi rubutu, to farihanun maqbuda, in za a yi bashi a ba da jingina. To shine manzon Allah ya ɗabbaka wannan ayar, ya ba da jingina. To sannan shi kansa silken ai dukiya ce. Da haka ba ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama talaka ba ne wanwar bare ka ce an ci karo da aya. Tunda yana da silke yana da kuɗi, silken kayan kuɗi ne. Dan inda silken ba kayan kuɗi ba ne ba yahudan ba zai yadda ya karɓa ya bashi wani abu ba. Kuma a ka'idar ma ita jingina, bari ka ji, galibi ana ba da abin da yafi abin da za a rantar ne. Idan kana so karanci 10,000, to sai ka ba da abu na 15,000. Me yasa ka ba da shi? Saboda kai baka so ka siyar da abinka, kana buƙata. Amma kuma kana buƙatar wani abu ɗan ƙaramin da bai kai shi ba, to idan ka ba da nakan mai daraja, shi wanda zai baka ba zai ji nauyin ya baka ba. Ya san ko baka biya ba wannan yayi me? Ya isa. To da haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi aiki da wannan ayar ne ta Qur'ani, kuma wannan yana nuna maka tawalu'unsa da rashin son duniyarsa da rashin ɗorawa mabiyansa nauyinsa, saɓanin sauran masoyan duniya irin 'yan bid'a. Zaka ga duk rayuwarsu akan almajiransu take, akan muridansu take. Zai ƙara aure, muridi ne zai yi kaza. An yi haihuwa, muridi wane ne zai yi kaza. Kuma da muridin ya talauce sun bashi kenan. Allah kaɗai ya san attajiran da malaman sufaye suka talautar.
Sai a zo a yi ta ruɗar su cewa in kana tare da shehu ba za ka talauce ba. Ai ta ziga ka, ka je ka ci bashin banki can, ka ci kaza can, ka sai da kadarar ka can, duk shehu ya kwashe ma kuɗi. Kai wallahi saboda rashin kara akwai shehunnan da suka bawa almajiransu attajirai ƴaƴansu lokacin suna da kuɗi, amma kuma su suke yi wa hidima da kuɗin, amma da suka karye har ƴaƴan sai da aka ƙwace. Har ƴaƴan sai da aka ƙwace. To shi manzo Allah ba irin wannan shugaban ba ne ba, wanda zai ɗorawa bayan mabiya nauyinsa. Shi yasa ayoyi cikin suratu Shu'ara, wama as'alukum alaihi min ajr, wama as'alukum alaihi min ajr. Allah yana ta faɗa, ka gaya musu baka neman wani lada a hannunsu. Kuma wannan ɗabi'ar annabawa kenan, wannan ɗabi'ar masu da'awar gaskiya kenan. Amma kawai dan ka zama malami, kai ne roƙon wancan, kai ne roƙon wancan, ka lalata darajar ilimi, ka wulaƙantar da kanka. Shi yasa mu'minu Yasin, muminin da Allah ya ba mu labarinsa a suratu Yasin, shaidar da yawa annabawa ba sa roƙo. Ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Kuma wannan ita ce sifar masu da'awa na gaskiya. Za a gaya maka gaskiyar, za a nuna maka daidai din, kuma ba a buƙatar sile biyar ɗinka. To amma a wancananka duk motsi sai ka biya, komai sai ka biya, addu'a kaza ce sai ka biya, laƙani kaza ne sai ka biya, kai hatta kare annabi in za a kare sai an biya. Mutane sun zama 'yan kasuwa, 'yan kasuwar addini. Yanzu kwanan nan an samu hatsaniya tsakanin 'yan Tijjaniya i junansu. Sai gashi suna faɗa wata kalma i junansu wanda in wani ne ya faɗa sai a ce sharri ne. Akwai wani yaro mara kunya a Bauchi wanda yake zagin mutane. Sai gashi sun fito suna ce masa wai ɗan raddi sana'a. Ashe wai duk zagin da yake wa mutane ma biyan sa ake. Ka san ita matsala a ɗariƙa, in kai ba ɗan shehi ba ne baka da mutunci. Duk ilimin ka ba ruwansu da kai. Kuma duk jahilcin ɗan shehi shehi ne. Shi ɗan muridi muridi ne har abada. Ɗan shehi kuma shehi ne har abada. To muridan da suke ganin su ma sun isa su zama wasu, to amma su ba 'ya'yan shehunnai ba ne, to dole da ƙarfin tsiya da ci da ƙarfi suke nema wa kansu matsayi. To yadda zaka samu matsayi, ka ɗauki zagin Ibn Taymiyyah sai ka ci abinci. Ɗauki zagin Ibn Abdul Wahhab sai ka ci abinci. Ɗauki zagin Malam Jafar sai ka ci abinci. Ɗauki zagin Malam Albanin Zaria sai ka ci abinci. To akwai masu cin abinci da mutuncin malaman sunna. Saboda me? Saboda shi ba za a je wajensa ba a ce ga sadaka, ubansa ba shehi ba ne, shi muridi ne. Tsantsan tsagwaron tsarin capitalism shine in kai talaka ne talaka zaka mutu, in mai kuɗi ne mai kuɗi zaka mutu, mai kuɗi baya talauci, talaka kuma baya kuɗi. Da haka a ɗariƙa ɗan muridi baya zama shehi, ɗan shehi kuma baya muridantaka. Da haka shehi duk jahilcin ƴaƴansa shehunnai ne, su shehunnai ake haihuwarsu. Su kuma muridai muridai suke haihuwar ƴaƴansu. Ya rayu muridi, ya mutu muridi, ya haifi muridai. Allah ya sa mu gane. To da haka dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatar da shi bayan da ya kasance baya cikin wadata. Wannan kuma bai ci karo ba da me? Da samun ya ci bashi. Ba inda aka ce bashi dolan dole sharaɗinsa sai ka zama talaka. Ga misalai nan a rayuwar mu ta yau da kullum. Shi kansa wanda zai zo yana musun wannan dan kalakata, in dai babba ne a unguwarsu ba zai wuce a wani kanti na kusa da gidansa inda ake karɓar abu daga gidansa a ce ana bin sa bashi ba. Ba kuma dan talaka ba ne, saboda ita rayuwa haka take. Haka take. Ba wai dan ka ci bashi yana nufin kai talaka ba ne ba. Yanzu daga gidanka zaka iya tura wani kanti ka ce a karɓo maka kaza, a karɓo maka kaza, in an tara lissafi sai a turo ma sai ka biya. Shin wannan yana nufin kai talaka ne? Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya same shi talaka amma ya wadatar da shi. Kuma manzo Allah ya rasu ya bar bargon silkensa a wajen Bayahude sakamakon wasu kayan abinci da ya karɓa dan a ci a gidansa. Wannan baya cin karo da waccan aya. Sannan wannan baya nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa taimaka masa, a'a, shine baya so su san halinsa, ma'ana su san yanayin da yake ciki a gida. Hadisi fa ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim.
Wata rana manzo Allah ya fito da daddare, tsakar dare, yunwa ta hana shi bacci. Yana fitowa, ya fito tsakiyar unguwa, sai suka ci karo, Abubakar ya fito. Sai ce da Abubakar, "Me ya fito da kai cikin wannan dare?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, kai me ya fito da kai?" Ya ce, "Yunwa ce wallahi." Ya ce, "Wallahi ni ma ita ce." Suna tsaye sai ga Umar ma ya fito. Umar ya ce, "Me ya fito da ku?" Suka ce, "Kai me ya fito da kai?" Ya ce, "Yunwa ce." Sai manzo Allah ya ce, "Ku zo mu je gidan wani," ɗaya daga cikin mutanen Madina. Manzo Allah ya je aka kwankwasa gidan mutumin. Ya fito ya buɗe, ya ji murya Annabi, ya ce, "Manzo Allah, lafiya?" Annabi ya ce, "Ba matsala, in akwai abinci a bamu." Ya shiga gida da murna. Annabi ya zo gidanka cin abinci? Ai a ranar baka da wanda ya ba wanda ya kai ka babban bako. Yana shiga gida bai yi wata wata bai je zaro sharɓeɓiyar wuƙa zai shiga garke yanko. Sai Annabi ya ce masa, "Ba a sannu, ba a sannu, kar ka yanko uwar garke." Saboda in ba haka Annabi ya masa ba, wallahi sai yanke dabbobin kaf, saboda farin ciki, saboda ƙaunar da sahabbai suke wa Annabi, saboda ƙaunar da sahabbai suke wa Annabi. Da haka sai da Annabi da kansa yake rarrashin sa, ba a hankali, ba a hankali, yanko ƴar ƙarama wacce za ta ishe mu, ba sai ka yanko mana babba ba. To wannan ita ce ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tausayin na ƙasa, wajen tausayin sahabbansa, baya so ya ɗora musu nauyi da ɗawainiya a rayuwa. To wannan shine hikima. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala duk wani aiki da zai babu wahala a cikin aikinsa. Da haka da ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai bawa Allah rance rance mai kyau, nan baya nufin Allah talaka ne. Amma Yahudawa sai suka fahimta irin ta 'yan tatsi ne, suka ce tunda an ce Allah yana neman rance, to kenan Allah talaka ne. Tunda kamar yadda suka ce tunda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu ko ya bar duniya ana bin sa bashi, kenan ya mutu talaka, wanda ba haka ba ne ba. Shi Allah abin da yasa ya ce wa zai bawa Allah rance, dan ya sa maka ƙarfin gwiwa lokacin da za ka yi sadaka. Ƙila wanka za ka ba ko ƙaninka ko wani ɗan uwanka mutum mabuƙaci, to Allah yana so ya daɗa ƙarfafa maka gwiwar ka yi, sai ce in ka bashi kamar Allah ka ba, kuma kamar rance ne ka ba Allah. To ba Allah ba, duk wani mai mutunci in ka ɗaurance ka bashi, kana da fargaba? Baka da fargaba. Ka san me? Kuɗinka za su dawo. To ina kuma ga Allah? Da haka Allah ya faɗi haka ne don ya sa mana ƙarfin gwiwar taimakon ƴan uwanmu, kuma don ya ba mu lamunin duk abin da muka bayar shi zai biya mu. Sai ya ce rance ne a kansa, shi zai biya. To amma Yahudawa sai suka ce wannan ya nuna Allah Muhammadu talaka ne, yana neman rance. Shine Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar da waɗanda suka ce masa wai shi talaka ne, su su ne mawadata. To kaga jifan Allah da kalmar talauci wulaƙanci ne, ƙasƙanci ne, mummunar sifa ce. Ko a ɗan adam ba za ka so a ce kai talaka ba ne, sai dai in Allah ya ƙaddara ya ka iya. Amma in san duk talaka ne zai so ya zama talaka? To kaga kenan sifa ce ta ƙasƙanci, musamman kuma an jefa Allah da ita wanda shine mafi kamala. To irin waɗannan sifofi da Yahudawa suka rinka jifan Allah da shi, kamar su ce yadullahi maghlula, hannun Allah marowaciya ce. To shine Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Kaga cewa hannun Allah marowaciya ce, makukumciya ce, a tambala take, a shanye take, ba ta ma kyauta. Wannan cin mutunci ne, jingina na ƙasa ne ga Allah. To haka nan suka ce Allah yana da ɗa. Samuwar ɗa kasawa ce. Me yasa ƴan adam Allah yake ba su ƴaƴa? Dan su taimake su, dan suna da naƙasu. Akwai lokacin da zaka kai dole ɗanka shi zai maka komai in dai rayuwarka ta yi tsawo. Daidai da ka miƙe sai ya ɗaga ka. To kaga ashe samuwar ɗa gazawa ce. Ana baka ɗa ne dan ya taimake ka a nan gaba. To shi Allah baya gajiyawa. Da haka ka jingina wa Allah ɗa, mai da shi baya kai, ƙasƙantar da shi kai, jingina masa tawaya kai. To haka samuwar mata. Me yasa muke aure? Dan mu samu mataimaka, domin muna da buƙatuwa zuwa ga mataimaka, wacce za ta dafa maka abinci, wacce za ta yi maka kaza. Wannan tawaya ce. Allah ya fi ƙarfin wannan. Da haka Allah bai da mata. In ka ce Allah yana da mata, ka mai da shi baya, ka ƙasƙantar da shi, ka jingina masa tawaya. Yadda mace ba ta cika sai da namiji, haka namiji baya cika sai da mace. To shi fa Allah cikakke ne ta kowace fuska.
To shine Allah ya dunkule ya ce duk waɗannan miyagun sifofi da suke jinginawa Allah nasu ne. Lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalus sau'i, miyagun sifofi sun tabbata ga waɗanda ba su imani da lahira ba, na cewa Allah talaka ne su ne talakawa, Allah marwaci ne su ne marwata, Allah yana da ɗa suke da 'ya'ya, Allah yana da mata suke da mata, saboda tawaya. Amma walillahi almathalul a'la, shi ko Allah yana da sifofi mafiya ɗaukaka da kamala subhanahu wata'ala. To daka Sheikh Bassam ya Sheikh Fauzan ya ce fal mushrikuna, mushrikai ankarul ba'atha, sun yi inkarin tashin alkiyama, istib'adan minhum, suna ganin ba zai yiwu ba, abin yayi nisa. Wa qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida, suna ganin ba zai yiwu ba. A wata ayar suka ce zalika raja'un ba'id, wannan koman yayi nisa, a ce mutane yau sama da shekara miliyan sau miliyan ba a san adadin miliyoyin ba sun mutu, kuma a ce za su dawo, inda aka binne su ma yanzu ba a san ina ba ne, makabartar ta baje, an yi gine-gine a wajen, yanzu babu su, kuma a ce za su dawo. Zalika raja'un ba'id, wannan koman yayi nisa. Kama zakara Allah zalika anhum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari game da haka a kansu. Kala ya ce may yuhyil izama wa hiya ramim, zaka ji kafiri yana cewa wane ne zai rayar da kasusuwa bayan sun rididdige a cikin ƙasa, sun zama gari, sun zama ƙasa, sun bi ƙasa, wa yake da ikon wannan? Tambayar a nan istib'adan ne wastinkaran, suna ganin abun ba zai yiwu ba, ƙarya ne ma. A cikin suratu Yasin qala subhanahu wataala, sai Allah mai girma da buwaya ya ba su amsa, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, kace da su wanda zai dawo da ita, ita kasusuwan da masu su, wanda ya kirkire su ne a karan farko shine Allah. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi Allah masani ne da dukkan wata halittarsa. Duk yadda makabarta ta tsufa, ta baje, ta zama gari, aka yi gida a wajen, ko wajen ya koma kasuwa, shi Allah ya san mutanen da suke wajen, kuma zai tada kayansa subhanahu wata'ala. Wannan aya ita ma tana cikin suratu Yasin, aya ta 79. Daka awwala marratin laysa laha wujudan aslan, ka sani a karan farko da babu mutane, duniya da ba kowa, filin Allah ne kawai. Fa aujadaha, daga baya Allah ya zo ya samar da kowa din, min al-adami, daga babu, subhanahu wata'ala mai girma da buwaya. Fallazi khalaqaha min al-adami, da haka wanda ya halicci mutane daga babu, alaysa biqadirin ala i'adatiha, shin yanzu wannan bai da ikon ya sake dawo da su? Min babi aula, ai wannan ko shi yafi ma cancanta. An gane ko? Dawo da abu ya fi nuna halittar farko, ta fi nuna isa sama da me dawowa da abu. Shi yasa yanzu bari mu buga mana misali yadda za mu fahimta. Najeriya ba ma kera mota, haka ne? Amma kuma idan mota ta zo Najeriya ta yi haɗari ta yi komai, muna da waɗanda panel beater da za su gyara ta. To me yasa ba ma yi da farko, amma muna iya tayar da komaɗa? Saboda yin yafi me wahala, tayar da komaɗa ba ta da wahala. Shi yasa duk ƙasar da ta ci gaba zaka ga tana ƙirƙira, amma ƙasar da bata ci gaba ba ita sai dai ta yi me kwaikwayo, sai dai ta yi mai da tsohuwa yarinya. Ba za ta iya yin mota ba, amma yanzu duk ga panel beaters nan muna da su, ba su iya yin mota ba, amma sun iya su gyara me mota. Saboda yin a farko yana da wahala, ba kowa ke iya ba, amma maido da ita ka gyara ta, to wannan ya fi sauƙi. To da haka Allahn da ya halitta a farko babu ita, in ya ce zai dawo da ita, wannan abu ne mai sauƙi. Domin a ƙa'ida ta ƙirƙira, ƙirƙira ta fi wahala sama da me? Sama da maido da abu a tayan masa da komaɗa. Hadha fi nazaril uquli, wannan aduba na hankula ma kenan. Wa illa, kai koda babu wannan misalin wanda hankali ya yarda da shi, fa inna Allah subhanahu, to shi Allah mai girma da buwaya, la yuqasu bi khalqihi, ba a gwada shi da halitta. Koda halitta ba su iya abu ba, shi Allah yana iyawa. Koda halitta kirkira a farko ta ne musu wuya, dawowa ta ne musu sauƙi, to shi Allah kirkira a farko ba ta yi masa wuyan, ballantana dawowa.
Subhanahu wata'ala. Inna ma zalika lidarbil masali, kawai an gaya maka wancan ne dan a buga maka misali ta yadda zaka fahimta da hankali, ballantana da nassi. Domin buga misali yana sa mutum ya fahimci abin da da bai fahimta ba. Shi yasa Allah ya yi amfani da hanya ta buga misalai don fahimtar da bayi. Qur'ani cike yake da misalai. Shine Allah ya ce wa sakantum fi masakinil ladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Mun buga muku misalai. Wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Daka hanyar buga misali hanya ce wacce cikin sauƙi mutum sai ya fahimci abu mai wahalar ganewa, amma da misali sai ka fahimta. Shi yasa Larabawa suke da karin magana suna cewa bil misali yattadhihu al maqal. Ta hanyar buga misali magana takan fito fili a fahimce ta. A wani karin magana su ce bil misali yafhamul himar. Da misali duk daƙiƙancin mutum ko kwakwalwar jaki ce da shi sai ya gane. To da haka a nan ana buga maka misali ne dan ka gane, ba ana nufin cewa ƙarfin ikon mutane irin na Allah ba ne, a'a. Ballantana ka ɗauka cewa yadda mutane ƙirƙira a farko tana ba su wuya, ta da komaɗa shine mai musu sauƙi, kamar shi ma Allah haka ne, ba haka ba ne ba. Ina fata an gane. Da haka walahul masalul a'la, shi Allah yana da sifofi mafiya ɗaukaka. Da haka babu abin da ke masa wahala kuma babu abin da ke gagararsa. Aya tana cikin suratul Rum, aya ta 27. Fa hadha raddun ala hadha al-jahidi. Sheikh Fauzan ya ce wannan aya mai da martani ne ga wancan mai musun ikon Allah na cewa zai dawo da halitta bayan ya tafi da ita, wanda aka faɗa a cikin suratu Yasin da ya ce man yuhyil izama wa hiya ramim. Qala ta'ala, shi yasa Allah ya faɗa yana mai mayan masa da martani ya ce wa nasiya khalqahu, ya manta asalin halittarsa. Domin da ɗan adam zai tuna da asalin halittarsa daga babu aka same shi, to ba zai yi musun ikon Allah ba. Da haka Allah ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyil idama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra wa huwa bikulli khalqin alim. Ay nasiya annahu fil awwali kana la shay'a wa la wujuda lahu. Abin nufi ya manta a karan farko shi da ba komai ba ne, babu shi. Kamar yadda Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Lallai hal a nan malaman luga da tafsiri suka ce ma'anarta shine qad, ai qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Tabbas an yi wani zamani da dan adam bai san ina yake ba kuma babu shi. Sau da dama nakan buga wani misali da wani abu da ya faru da wata 'yar yayata. Kun san a da can kamar irin shekara 25 baya zuwa 30, idan za a yi aure a bukukuwanmu ana yin wani abu sunansa a matsayina. Lokacin bidiyo kyamara wacce ake ɗauka a kafaɗa mai kasan mai zare, idan an ɗaura aure za a zo a bi abokan ango, kowa yana faɗar matsayinsa da kuma ‘yan uwan ango. To a wannan lokacin abin da ake ce wannan abin a matsayina. A zo gidansu amarya ma, a zo wajen baba amarya, a matsayina na uwa amarya ni ce kaza kaza, a matsayina na baban ango ni ne kaza kaza, a matsayina na angon na kanin ango ni ne kaza kaza. To a lokacin abin da muke ce masa a matsayina. To akwai wata yayan mu an yi bikinta, duk a bikinta an yi wannan a matsayina din, duk mun fito mun gabatar da kanmu. To shi kaset din daman idan an gama an je an yi editing an gyara sai a kawo shi gidan amarya. Yadda ake yi idan baƙi suka zo gidan amarya a lokacin farko-farkon amarci, kuma lokacin lalacewa wutan mu bata kai haka ba, to sai a sa wannan kaset din sai a rinka ganin biki. A nan ne za a rinka ganin an yi kaza an yi kaza. Wani lokaci har barayi in suka yi sata ta wannan ake gano su. Sai a ga ga wata can tana sunke abinci, ga wani can ya buɗe jakan wani, ga kaza, duk ana gani. To wannan yayin ta mu sai ta haifi yarta, yar sai ta tasa. Yanzu yar babban likita ce a cikin asibitocin Kano, ba zan faɗa ba kar a gano. To shine yarinyar wata rana muna gidansu, ta ɗan tasa irin yarinya ce mai surutu, shine aka sa wannan kaset ɗin ake gani. Sai ta ga ga ankulwa ne, ga kawuwa ne, ga baffawa ne. Shine sai ta taɓa babarta ta ce hajiya hajiya, Sai uwar ta saurare ta, tace me? Tace wai ni ina nake ne? Ta ga duk ta ga kowa, ita ce bata ga kanta ba. To wannan tambayar da ta yi a karan farko uwar bata amsa ba saboda ba amsa. Aka ci gaba da kallo, ta sake taɓa hajiya, hajiya wai ni ina nake ne? Tace ke kin ci gidanku. Amsa kenan. Yanzu da za ka rufe idonka, mu ɗauka shekarar ka 20, shekarar ka 50, to shekara 55 baya kana ina? Baka isa ka ba wa kanka amsa ba, an wuce lissafinka. Yanzu sau da dama mukan ɗauki hotunan iyayenmu suna ‘yan mata, ko ba haka ba? Mutum zai ga hoton mahaifiyarsa tana budurwa bata yi aure ba, hoton kakarsa tana budurwa ita ma bata yi mata aure ba, hoton babanka yana saurayi. Ka tambayi kanka a lokacin kana ina? Baka nan, baka san inda kake ba, ya wuce lissafinka. To duk duniya da za a yi ribas a koma baya, za a zo lokacin da lissafi ya ƙure kowa, ba wanda ya isa ya ɗorar da komai. Shine Allah ya ce ɗan adam bai san an yi wani lokacin da babu shi ba ne, bai isa ya ɗorar da komai ba. Kuma malamai suka ce ba wai babu mu ba ne, muna nan, amma Allah ya aje mu a wajen da ya wuce tunaninmu, ba mu isa mu san inda muke ba. Domin lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, gaba ɗaya ya halicci halittar da zai yi ta tsatsan Annabi Adamu. Ƙwayoyin halitta na ‘'yan adam gaba ɗaya Allah ya yi, sai loda su a bayan Adamu. Shine wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Duk ɗa kafin ubansa ya haife shi yana jikin uban, amma uban bai san ina yake ba, amma an aje maka shi a jikinka, ƙwayar halitta tasa tana jikinka. Kaga wannan iko ne na Allah ya samar da mu daga babu. An yi lokacin da ba mu isa mu gano ina muke ba. To wannan shi yake nuna maka ikon Allah, kuma zai zo ya tafiyar da mu duka a neme mu a rasa, yadda da babu mu ya kawo mu, zai zo ya tafi da mu, sannan kuma ya sake dawo da mu. To amma rashin hankalin wasu da rashin imani da rashin rabo, Allahn da da babu kai ya kawo ka, kuma ya zo ya tafi da kai, sai ya ce zan dawo da kai, kuma sai ka ce bai isa ba. Dan Allah ina hankali a cikin wannan? An banda tsabar taɓewa. Ai kalmar bai isa ba ma bata dace da Allah ba. Isa kan ai ta kare ga Allah subhanahu wataala. To da haka shine Sheikh Fauzan yake cewa annahu nasiya annahu fil azali kana la shay'a wala wujuda lahu. Duk me musun tashin alkiyama da musun dawo da matattu ya manta da fa babu shi. Kamar yadda yanzu abin da yasa yake ganin ba za a iya ba saboda ya ga babu. To ai daɗin ma babun ce kuma aka kawo. To shine sai kawo wannan aya, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ay qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An yi zamanin da dan adam bai san ina yake ba a duniya. To daga baya Allah madaukin sarki ya zo ya samar da shi. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Nasiya anna Allah awjadahu min adamin, ya manta cewa Allah ne ya samar da shi daga babu. Fa huwa shi ku Allah yajma'u hadhihi al-idhama al-mutafarriqa, shi zai tattara waɗannan ƙasusuwa da suka warwatse a cikin kabari bayan an binne mutum, wal luhumal mumazzaqa, da wannan naman da ya kekkece ya bi ƙasa, wat turaba, da ita kanta ƙasar, allazi tahallala minha, wanda ƙasusuwan suka rikida suka zama ita, naman ma ya rididdige ya bita. To duk Allah zai tattara wannan ƙasusuwan da ƙasar wajen ya mai da su yadda suke. Wa hadhihi shu'uru, da waɗannan gasu, ma'ana gashin jikin ɗan adam da aka binne shi da shi. An binne mutum da gashin kai, da gashin hamata, da gashin gaba, da gashin ƙirji, da gashin hannu, da gashin kafa. Duk wannan gashin Allah ya ajiye su a cikin ƙasa, suna nan, kuma sai ya dawo maka da kayanka. Shi yasa ma a wani wajen Allah ya ce bala ayahsabul insanu allan najma'a idamahu, sai Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. Tsammanin dan adam ba za mu dawo da shi yadda yake ba, ba za mu tattara kashinsa daga ƙasa mu dawo da shi ba. Sai Allah ce bala, bar wannan zance, qadirina ala an nusawwiya banana, wallahi hatta tsawon ƴan yatsunsa sai mun dawo masa da su yadda suke. Daidai da kuskure na wannan ɗan yatsan yadda yafi wannan, a samu wannan ya dawo shine mai tsawo, wancan yayi ƙasa, ba za a samu ba. Kai daidai da zanen hannunka sai Allah ya dawo maka da kayanka yadda yake.
Daka ikon Allah ya fi ganin, ya fi gaban tunani, ya fi gaban hankalin mai hankali, ya fi gaban wayan mai wayo. In an ce Allah, sallamawa ake, amma lissafin ya wuce ɗan adam. Ba za ka daɗa gane wannan ba, ka daɗa sakankancewa da wannan ba, sai kana kallon technology na duniya na yanzu. Yanzu kun ga wannan zanen hannun da kuke gani ko? Masana halittar ɗan adam suka ce kowa nasa daban, ko ‘'ya'ya ba sa gadon na iyaye. Yanzu ka je ka tara mutane ko nawa ne, ku gwada ku gani, za ka ga kowa nasa daban. Allah bai maimaita na wani ba, kowa nasa daban tun farkon halitta. Da haka wani code ne na halitta Allah yake da shi, kowa da nasa. To yanzu ka tambayi masana kimiyya da fasaha, wannan wayar da kake gani ta hannu da muke riƙe da ita, kowace waya da ka sani a duniya tana da wata lamba kuma ba a maimaitawa, kowa tata daban. Da haka idan bature yau yana so ya gano ka, da wayar hannunka zai gano ka, domin lambar da take jikin kowace waya ba a maimaita ta ba. To wannan kamar kwaikwayon Allah suke ta wannan ɓangaren. Idan Allah yana so ya gano ka, yana da code number ka, kuma kai kaɗai kake da ita a duniya, bai maimaita wani ba. Zaka sha mamaki, wani lokaci sai ka je wani gari ka ga wani sun yi kama da wani, amma wallahi duk da sun yi kama akwai abin da ya bambanta su. Tagwaye da kake ganin an haife su cikin su ɗaya, sun yi kama da juna, amma akwai abin da ya bambanta su. Kai suke wa kama, amma shi ubangijin da ya halicce su ya san kowa, ya san abin da ya bambanta kowa daga ɗan uwansa. Da haka Allah yana ba wa mutane aro na wata dama dan kai mai imani ka gane cewa in ɗan adam ma wanda ba kowa ba ya iya wannan, to ina ga ubangijin ɗan adam, ina ga ubangijin ɗan adam. Yanzu yau ba inda zaka shiga ka ɓuya in dai kana riƙe da waya hannu, da network za a biyo ka a kamo ka duk inda kake a duniya. Ɗan adam ne fa yayi wa ɗan adam wannan dabara, ba inda zaka shiga ka ɓuyan masa. In yana so ya ji sirrinka sai ya ji ta wayarka, in yana so ya ga inda kake sai ya biyo network ya kamo ka. Yanzu ba ku taɓa samun labarin mutumin da ya yi tafiya zuwa Legas a mota ba? ‘Yan fashi suka tare su cikin dare, ya fita a guje, yana gudu cikin daji bai sani ba, ya faɗa wata rijiya. Da ya faɗa rijiyar, a gefen rijiyar ga kasa tana bacci, kuma cikin dare, kuma cikin dare. Da gari ya waye, hanyar da aka bi aka fito da shi, aka gano shi, rahoto aka kai wajen jami'an tsaro na farin kaya, suka bi network suka gano inda yake. Yanzu ba akwai masu sata a cikinmu ba? Ba a tracking a gano su, a ce waya kaza tana waje kaza a unguwa kaza. Wannan fa ƴan adam ne suka yi mana wannan dan mu zama a tafin hannunsu. Ina ga ubangijin mutane? Kana tsammanin zaka je wani waje da Allah ba zai ganka ba? Wallahi duk abin da kake yana kallon ka, kuma yana recording ɗin komai naka. Yanzu tauraron ɗan adam aka jefa a sama yake ɗaukar hoton duniya, ya nuna ina wane yake, ina kaza yake da sauransu. Tun kafin wannan lokacin Allah ya cika sama da taurari, kyamarori ne suna ɗaukar komai. Wata da rana suna nan suna yi masa aiki, suna recording komai. Akwai inda zaka je ne ba rana? A shikenan an gama ɗaukar hoton ka, ba inda zaka shiga ka ɓuya. Kai dan isa ma abin da Allah zai nuna mana a ranar lahira. Idan Allah yana so ya san data game da kai, me kai, baya buƙata ya ce kayi kaza, kayi kaza. Ai da hannuwa kai, duk waɗannan hannuwan suna recording. A jikin hannun nan naka kai ne baka gani kuma baka isa ka gani ba, baka sani ba, amma akwai memory da Allah ya sa maka yana recording komai. Da haka a ranar lahira Allah zai ce, "Hannu, gaya mana me aka yi da kai." Hannu zai ce, "An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza." Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Da haka kafiri idan aka sa jikinsa yayi magana, ido ya faɗa, hanci ya faɗa, baki ya faɗa, ƙafa ta faɗa, komai ya faɗa, an rufe bakin. Sai Allah ya buɗe bakin ya ce, "To kuma yanzu kai ka ƙare da kanka. In ka ce baka yi ba, hannunka ya ce an yi, da shi aka yi. In ka ce ba yi ba, ƙafarka ta ce an yi, da ita aka yi."
Sai baki ya koma yana zargin jiki. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Baki zai ce, kai hannu, me yasa kai mana wannan tonan asiri? Ke kafa, me yasa kika fallasa? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Gaɓoɓi za su ce da baki, ubangijin da ya ba komai ikon magana mu ma shi ya ba mu, kuma ba mu isa muki ba. Ashe abin da wannan yake nunawa, ganin damar Allah ne baki yake magana. In Allah ya ga dama hannu ma zai magana, ba sai baki ba. Allah da ya ba baki ikon magana yana da damar ya ba mai hannu ma ikon magana. Da haka ikon Allah ya fi gaban tunanin ɗan adam. Da haka mu mun yi imani, mun sallama. Da haka hatta gashin mutum da ya rididdige a cikin ƙasa ya baje, yu'iduha kama kanat, Allah zai dawo maka da gashin ka kamar yadda yake. Domin ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kuma ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Kama kanat, kama yadda suka kasance. Wa min ayatihi, Ubangiji ya ce yana daga cikin abubuwan da ke nuna girman Allah da isarsa, an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Sama da ƙasa suna tsayuwa ne da umarnin Allah, shi ya ce su tsaya. Idan ba dan Allah ya tsayar da sama ko ƙasa ba, duk duniya ba wanda isa ya tsayar da sama, ba wanda isa ya tsayar da ƙasa. Thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujuna. Idan Allah ya kira ku kira ɗaya tak daga ƙasa, kawai sai dai ku ga kuna fitowa. Kalma ɗaya ce kaɗai Allah zai ce ku fito, shikenan magana ta ƙare. Shi yasa ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Tsawa ɗaya kawai za mu sa mala'ika ya musu, duk sai kaga sun fito. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Wa ma amruna illa kalamhil basari wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Haka idan Allah yana so ya dawo da halittunsa, kalma ɗaya ce tak, kuma saboda isa ba shi zai magana ba, mala'ika zai ce ga ya musu su fito. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala mai iko ne cikin dukkan abin da ya so ya aiwatar, ba abin da ke gagararsa. Wannan aya tana cikin suratul Rum, aya ta 25. A wani wajen Allah ya ce wa nufika fi suri, za a yi busa cikin ƙaho, fa sayqa man fis samawati wa man fil ardi, da halittar da ke cikin sama da ƙasa za ta faɗi ta mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Kenan akwai halittar da ba za su mutu ba, Allah ya togace su ta mashi'atihi, kuma ganin damar sa yasa. Ashe kenan kaga mutuwa ganin damar Allah ne. Idan Allah bai ga dama ba, ko kai kake so ka mutu ba za ka mutu ba. Amma in ya so ka mutu, to duk duniya za ta taru ba ta isa ta hana ka ba, sai ka mutu, saboda ran nasa ne, a hannunsa yake. Shi yasa yake wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da ta isa ta mutu sai Allah ya ga dama. Mutuwa a hannun Allah take, rayuwa a hannun Allah take. In ya so yau ka mutu sai ka mutu, in bai so ka mutu ba, in duk duniya za su taru dan su kashe ka, ba za ka mutu ba, ba su ma isa su kashe kan ba. Ashe wannan yana nuna kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron wa? Allah. Shine mai iko a kanka, ba wani mai iko a kanka. Duk wani kurari da ɗan adam zai yi na banza ne, abin da yake cewa zai makan shi ma bai wuce a yi masa ba, shi ma tsoronsa yake. Idan me zaka tsaya kana tsoron iska, tsoron damusa tsumma, damusa kwali? Allah shine abin tsoro. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Fala takhshawhum wakhshawni wa liutimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma nufiqa fihi ukhra, sannan za a sake busa ta ƙaho karo na biyu. An gane ko? Fa idahum qiyamun yanzurun, kawai sai kaga mutane a tsaye suna jiran ya za a yi da su, kowa ido ya zazzaro. An gane ko? Shine zaka ji mutane suna ya wailana man ba asana min marqadina haza, kai can mu waye ta yadda mu daga wannan bacci namu. Bacci suna nufin mutuwa, domin mutuwa daga cikin sunayenta bacci, bacci sunaye ne daga cikin sunayen mutuwa. Bahaushe ma ce bacci kanin mutuwa. Haka duk wanda ya mutu yanzu yana kwance yana bacci ne, to kuma akwai ranar da za a tashe shi. Da an tashi alkiyama zaka ji suna ya wailana man ba'asana min marqadina, kai can mu waye tashe mu daga baccin nan namu. Sai mala'iku su ce hadha ma wa'adar rahmanu Wannan shine alƙawarin da Allah ya muku, daman zai tashe ku. Wa sadaqal mursaluna, manzanni sun yi gaskiya, daman sun gaya muku akwai ranar tashi. Da haka malai ce wahiya nafkhatul ba'thi, ita busa ta biyun ita ce ta tashi, ta farkon kuma ta mutuwa ce, wanda kuma manzo Allah ya ce tsakaninsu shekara 40 ne. Ko kai ne ƙarshen wanda zaka mutu a duniya, to kan ai tashin alkiyama sai an yi shekara 40 bayan na ƙarshen mutuwa ya mutu. To dan Allah shekara 40 ko wasa ce? Sai ka yi ta a cikin ƙasa, ko kai ne na ƙarshen mutuwa. Ballantana tun daga zamanin Annabi Adamu ake mutuwa. Yanzu Allah kaɗai ya san adadin shekarun da mutanen da suka rayu da Annabi Adamu suka yi a ƙasa. Miliyoyin shekarun da ba wanda ya san iyakarsu sai Allah. Yanzu ko da daga zamanin manzo Allah zuwa yau ka mutu, kana da shekara sama da 1500 fa a ƙasa, daga zamanin Annabi zuwa yau. Ko daga zamanin Shehu Dan Fodiyo ka mutu zuwa yau, shekara 300 ce fa. Mutane sun daɗe suna mutuwa fa, kuma an daɗe ana kwance a cikin ƙasa fa. Yanzu shekara 300 nan da aka yi daga zamanin Shehu Dan Fodiyo zuwa yanzu, duk makabartun fa sun zama gidaje, an shafe su. Yau duk inda ɗan adam yake rayuwa wajen zaman wasu ne a da, ko dai gonakinsu ne ko makabartunsu ne ko menene nasu, maimai kawai ake, wasu su mutu wasu su zo, wasu tafi wasu su zo. Haka Allah ke ta juya duniya. Makabarta kaza a daɗe ana binnewa ta cika a batta, in an tafi an tafi ta zama fili, a zo a yanka fulotai, wasu su zo su ɗora gidaje, a ci gaba da rayuwa. Haka fa ake ta yi. Kuma wallahi ko mun daɗe wannan da aka yi a ƙasa sai an tashi. Ƙaramin misali shine bacci da tashi. In dai ka yadda ana bacci kuma ana tashi, to an mutu kuma za a tashi. Kullum ina buga misali yadda mutane za su gane haka. Yanzu ka je inda yafi ko ina cikowa da rana, da ƙyar ake wucewa. Mu a Kano nan kamar ka ce tsakiyar Sabon Gari, kasuwar Sabon Gari ko inda yake da gosulo da cunkoso irin su singa ɗin nan da sauransu. Da rana za ka ga da ƙyar za ka iya shiga, amma ka je wajen ƙarfe 3 dare ka gani, za ka ga ba kowa, kowa ya tafi. To Allahn da yake ɗauke mutane da daddare, ka daina jin motsin kowa, to haka zai kashe kowa. Yanzu idan Allah ya ga dama irin ƙarfe 3 daren nan kowa yana bacci, duk rawukan suna hannun Allah. In ya ga dama kawai abin da zai ba zan mayar ba, shikenan da safe shikenan ba bai tashi. Shi yasa ya ce wa huwa allazi yatawaffakum bil laili, shi yake fa karɓar rawukan ku da daddare ku yi bacci. Wa ya'lamu ma jaratum bin nahari, kuma ya san me kuke da rana. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi yake karɓar rawukan ku in kun zo mutuwa, kamar yadda shi yake karɓar rawukan ku lokacin bacci. Shi yasa wani za a kwanta da shi lafiya, Allah ya karɓi ran, amma ba zai dawo masa da shi ba, sai ka ji an ce da ya kwanta bai tashi ba, shikenan ya tafi. Ma'ana shi ba a ga dama a dawo da nasa ba, amma kai kuma sai a dawo da naka. Da haka Allah mai cikakken iko ne subhanahu wataala. Da haka ya ce fal awwalu fal ula, busar farko nafkhatu sa'iqi wal mauti, ita ce busan mutuwa da sumewa. Wasaniya ta biyu nafkhatul ba'thi, ita ce busar tashi. To sannan Allah ya sake cewa wa nufika fi suri fa idahum min al ajdath ila rabbihim yansilun. Wa nufika fi suri, za a yi busa cikin ƙaho, fa idahum sai kaga su bayi yansiluna suna silalowa min al ajdath daga kaburbura. Lafazin ajdath jam'i ne na jadas. Jadas suna ne daga cikin sunayen kabari, an gane ko? Kamar yadda akan ce da shi rams, ramsu ma suna ne daga cikin sunayen kabari. Akan ce ramsu, akan ce kabru, akan ce jadasu. To da ka fa idahum kawai sai kaga mutane yansiluna suna fitowa da sauri min al ajdathi daga kaburbura. Suratu Yasin, surat Yasin aya ta 51. Ai alquburu suna fitowa daga kaburbura, ila rabbihim izuwa ga ubangijinsu, yansiluna suna silalowa. Qalu zaka ji suna cewa ya wailana, ya kai can mu, man ba'athana min marqadina, wa ya tashe mu daga baccin mu? Kalmar marqad ana nufin wajen bacci, daga arraqadu, raqadu shine annawmu, an gane ko? Akan ce raqida bi ma'ana nama, arraqadu annawmu. Shine Allah ya ce wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud, bi ma'ana niyam, jam'u raqid. Wa tahsabuhum, in kaga Ashabul Kahfi lokacin da suke kwance a kogonsu suna bacci, tahsabuhum, sai ka tsammace su, aiqazan, a farke suke. Allah ya ce wahum ruqudun, alhalin bacci suke. Saboda Allah ya musu wata karama dan ya ba su tsaro da kariya, sai ya sa suke bacci irin baccin da ake cewa baccin kura. Wa ya san baccin kura? Ita kura in tana bacci ba ta rufe ido, idan ta abu ɗaya ke, amma bacci take saboda tsaro, ba ta rufe ido. Da haka idan ka je wajen kura tana bacci, yadda zaka ga ta zaro ma ido sai ka ɗauka a farke take, amma bacci take yi. Saboda ita haka baccinta yake, wai saboda ƙofi da tsaro, dan tsaro ba dan tsoro ba. To su ma Ashabul Kahfi haka Allah ya sa suna bacci amma idan su kwala-kwala. Da haka in ka je sai ka ga sun zuro ma ido, ka ɗauka suna nan dan kar ka matso kusa da su, amma Allah ya ce wahum ruqud, bacci suke. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimali, kuma mu muke ta jujjuya su daura da dama da hagu. Idan yanzu ka zo ka tarar da shi yayi haka, an jima in ka dawo sai ka tarar yayi haka, to sai ka tabbatar kamar yana nan, amma ba yana nan ba ne, ba da kansa yake ba, Allah ne yake masa haka dan ya samu tsaro. Domin idan an tabbatar bacci suke, to wasu za su yi musu ta'addanci. Domin galibin 'yan ta'adda sukan yi amfani da lokacin me? Bacci. In sun tabbatar bacci kake sai su afko maka. To shine Ashabul Kahfi duk da suna bacci, amma Allah yana so su samu tsaro kada a yi musu ta'addanci. To shine sai ba su wani yanayi da daga nesa sai ka ɗauka ba baccin suke ba, amma kuma a haƙiƙanin bacci, a haƙiƙanin zahiri bacci suke yi. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce qalu, zaka ji sun ce ya wailana, kaican mu, man ba asana min marqadina. Da haka marqad ala wazani maf'al ismu makan kenan. Waye tashe mu daga wajen baccin mu? Wasu malamai suka ce min marqadina ai min raqadina, daga baccin mu ake nufi. An gane ko? To shine Allah ya ce hadha ma wa'ada ar-rahmanu. Kalmar hadha ma wa'ada ar-rahmanu, malaman tafsiri sun ce ba maganar su waɗanda suka tashi daga kabarin ba ne, maganar mala'iku ne. Mala'iku za su ce da su hadha ma wa'ada ar-rahmanu, wannan shine abin da Allah ya yi alƙawari a cikin Qur'ani cewa zai tashe mu, zai tashe mu bayan mutuwa. To ga alƙawarin. Wa sadaqal mursaluna, kuma manzanni sun yi gaskiya, domin daman sun gaya mana cewa hakan zai faru. Aya tana cikin suratu Yasin, aya ta 51 zuwa 52. Fallahu qadirun ala kulli shay'in, dan haka Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa hadha raddun alal kuffari, wannan kuma raddi ne ga kafirai, allazina yu'jizuna Allah an ihya'il mauta, waɗanda suke jingina wa Allah gajiyawa ta fuskar rayar da matattu, suna ganin Allah ba zai iya ba, wal iyazu billah. Shi kuma Allah ya ce inna Allah la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba abin da yake gagararsa ko ya gajiyar da shi a sama ko a ƙasa. Dakata da matattu ba zai gagara Allah ba. Amma su kafirai suna jingina wa Allah madaukakin sarki gajiyawa, suna cewa Allah ba zai iya haka ba. Wai adatihim, kuma suke jingina wa Allah gajiyawa ta fuskar ikon ya dawo da su kama kanu, kamar yadda suka kasance. Qala ta'ala, shine Allah madaukakin sarki ce ayasabul insanu allan najma'a idama, shin dan adam yana tsammanin ba za mu iya daidaita kasusuwansa ba mu dawo da halittarsa yadda take? Sai Allah ce bala, bari wannan zance da dan adam yake yi, ana nufin dan adam din da ya zama kafiri mai musun tashin alkiyama, bar wannan zance nasa, domin kalmar bala a nan lil idrab, an gane ko, wal inkar, ba haka ba ne. Qadirina ala an nusawiya bananahu, lalle mu masu cikakken iko ne na mu dawo masa da halittarsa har mu daidaita yan yatsun hannunsa. Aya tana cikin suratul qiyama, aya ta 3 zuwa aya ta 4. Yawma yakhrujuna min al ajdath, Allah ya ce tuna musu ranar da za su fito daga kaburbura sira'an da gaggawa, ka annahum ila nusubin yufiduna, kai ka ce rigirgir suke zuwa ga wani abin da aka sanya musu shi na tsere dan su je su taba a matsayin sha. Kalmar nusub jam'i ne na nasab, akan ce nasabu mufrad din, nusub shine jam'i, an gane ko? Kamar asadu ne da usudu, an gane ko? To malamai suka ce ita kalmar nasabu din abin da ake nufi da shi shine idan za a yi tsere, ai akan sa wani abu a ce duk wanda ya je ya taba nan ya sha. Wannan shine asalin kalmar nasab. To mutane lokacin da za a tashi alkiyama za su fito daga kabari, za ka ga a guje suke fitowa, kamar wanda aka sanya musu gasar tsere za su je su taɓa wajen sha. Shine Allah ya ce yakhrujuna minal ajdasi sira'an, Zaka ga suna fitowa daga kaburbura a gaggauce, da sauri da sauri, a guje. A wata ayar Allah ya ce ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce taura abin nan fari ne, irin farin dango ɗin nan. Mun san farin dango wani nau'i ne na fari da suke durfafa gona, su ba sa tafiya ƙwaya ɗaiɗai. Akwai farar da zaka ga ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, to ba irin wannan ba. Su farin da suke zuwa su cinye amfanin gona ga manoma, su a tare suke tafiya da yawa. In suka sauka waje tare za su sauka, in za su tashi tare za su tashi. To su ake kira farin dango da Hausa. Shine Allah ya ce ka annahum jaradun, kai ka ce su farin dango ne muntashirun, wanda suka watsu a cikin gona. To haka zaka ga mutane suna fitowa daga kaburbura suna watsuwa a duniya, kowa yana ta kansa. To amma a wannan aya sai Allah ya ce ka annahum jarad, ka annahum ila nusubin yufiduna, kai ka ce gaugawa suke zuwa ga taba wani abin da aka sanya musu shi a matsayin sha a yayin tsere. Wannan aya tana cikin Suratul Ma'arij, aya ta 43. Sheikh Fauzan ya ce hadhihi qudratullahi wa iradatuhu, wannan shine ikon Allah da nufinsa, wa mashi'atuhu da ganin damarsa, la yu'jizuhu shay'un, wanda ba abin da ke gagararsa. Lakin ba'd al-makhluqina yaqisu Allah bi khalqihi, sai dai wasu daga cikin bayi suna kwatanta Allah da kansu, fayastab'idu al-ba'tha, sai suke ganin tashin alkiyama ba zai yi ba, domin a ikon dan adam ne, dan adam ba zai iya tashin dan adam ba. To sai suke ganin yadda mutum ba zai iya ba, kamar Allah ma ba zai iya ba. Akwai masu irin wannan tunanin, duk abin da dan adam ba zai iya ba, Allah ma ba zai iya ba, wal iyazu billah. Wanda ba haka ba ne, Allah ba bawa ba ne, bawa ba Allah ba ne. Ikon Allah iko ne wanda bai da iyaka, ikon bawa iko ne wanda yake da iyaka. Akwai abin da bawa ke iyawa, akwai abin da ba zai iya ba, amma shi Allah babu abin da baya iyawa. Li'annahu fi nazarihi mustahilu, domin su a ganin su, su a kankin kansu ba za su iya yin haka ba. Da haka tunda ba za su iya ba, Allah ma wal iyazu billah a tunanin su ba zai iya ba. Wala yanzuru ila qudratillahi, su ba sa kallon ikon Allah wanda ya sha bamban da ikon mutane. Wala yaqduru Allah haqqa qadarihi, kuma ba sa bawa Allah matsayinsa irin wanda ya dace da shi. Shine da Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah irin girmamawar da ta dace da shi ba. Shine ma'anar ayar. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Basu girmama Allah ba irin girman da ya dace a ba wa Allah, domin sun ce Allah bai aiko wani dan adam ba. Korewa Allah annabtar manzannin da ya aiko rashin girmama Allah ne. Yahudawa sun ce Allah bai aiko wani ba, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai taba aiko da saukar da wahayi ga wani dan adam ba. Suna nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba annabin Allah ba ne. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. To haka nan Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wannan aya tana da cikin ayoyin da suke shan wahala a wajen malam Bahaushe wajen faɗarta. Wa man qadara Allah hankan qadari, ya cakuɗa ta a faɗa kuma ya bata ma'ana ganin damarsa. Shi a wajen Bahaushe ƙaddara, aya tana magana ne akan ƙaddara. Da haka idan wani abu ya faru sai a ce to wa man qadara Allah haqqan qadari, ma'ana abin da Allah ya faru haka ya kaddara haka zai faru. Ba haka aya take nufi ba. Ita aya tana magana ne akan ƙadaru, ƙadaru na ma'anar matsayi, ba ƙadaru na ma'anar alƙudratu ƙaddara abu ba, ba haka ba ne ba. Akwai ƙadaru ana nufin matsayi, an gane ko? Ko ƙadaru ana nufin ƙaddara na sanya wa komai gwargwado na farawa da na ƙarewa. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar thumma ji'ta ala qadarin ya Musa wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu, wannan daban. Amma ƙadaru da ma'anar girma da ɗaukaka, to ita aya take nufi wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah irin girman da ya dace a bashi ba. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana da cikakken iko ne duk abin da yake so, babu abin da ke gagararsa. Wannan shine wajibin da ya zama tilas dukkan wani bawa ya sani. Kuma ka sani Allah shi kaɗai yake da wannan, banda Allah babu wanda yake da wannan. An gane ko? Domin duk abin da yake na Allah ne, to Allah shi kaɗai yake da shi, Babu wani wanda yake da shi in ba Allah ba. Da haka wani ya zo ya ce maka shehuwa ne yana tada matattu ko shehuwa ne yana tada, wannan ƙarya ne. Ko Annabi Isa da ya tada matattu sai ya ce me? Bi iznillah. Anni akhluqu lakum min at-tiri kayati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah. Wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhil mauta bi iznillah. Amma wani ya zo ya ce maka shehuwa ne ya tada matacce, shehuwa ne ya tada kaza, shehuwa ne kaza, ƙarya ne. Babu wannan. Allah kaɗai shi yake da ikon wannan. In ya ga dama ya ba annabawa a matsayin mu'ujiza. Amma duk mutumin da ba annabi ba, kuma ba salihin bawa ba, abin da ake nufi da salihin bawa wanda yake kan koyarwar Qur'ani da sunnar manzo Allah. Amma kawai a ce maka wani wuridi ne, wani lazimi ne, wani kuɗubi ne, wani arifi ne, wani kaza, ƙarya yake, tsafi yake, tsafi yake. Na sha gaya muku, ya tabbata a sunna manzo Allah yakan yi kwana biyu uku bai ci abinci ba, kuma ya gaya wa sahabbai, ni ba kamar ku nake ba, ni Allah yana ci da ni yana sha da ni. Azumi uku annabi zai yi bai buɗe baki ba, bai yi sahur ba. Sahabbai suka rinka koyi da shi, ya ce ku daina, ni ba irin ku ba ne. Kaga dai karama da wilaya ta kai ta sahabbai, amma da suka ce za su gwada, su ma suka fara yi. Aka rinka ɗauko su ana kawo su gaban annabi, yana cewa ba na ce ku daina ba. Amma su sai su ƙi, sai su ce sai sun gwada. Manzo Allah an yi na ɗaya, an yi na biyu, sai aka ga watan ƙaramar sallah, ya ce Allah ya so ku, wallahi da gobe sai na sake ɗorewa, in ga masu taurin kai ku ci gaba da yi. Ku sani inni lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku ba. To amma yau sai a samu wani shehi a cewa ya shiga halwa kwana 3 bai ci abinci ba, kwana 40 bai ci abinci ba. Cikin abin da zaka ji yan Tijjaniya suna faɗa tarbiya tarbiya, daga ciki akwai wannan. Ka shiga a haɗa ka da wurdi da dogon carbi, a sa ka a ɗaki mai duhu, a ce kakka ga haske ko daidai da silin kan allura, kuma a ce wai kakka ci abinci mai tuwo mai nauyi nauyi, sai dai mai ruwa ruwa. Sai a ce ai shehuwa na ma yayi haka. Kuma wallahi ƙarya ne. Duk shehun da ya kwana uku huɗu bai ci abinci ba, ko in zai shiga halwar ku caje aljihunsa, akwai ƙarago, akwai busasshiyar gurasa, sai su mummatse ta sa aljihu su shiga, sai a ta miƙo musu ruwa suna jiƙa gurasa suna cinyewa. Wai dai dan dole sai an yi maka ci da buguzin, ci da buguzin. To irin wannan yana faruwa duk dan a ruɗi bayi, a ruɗi talakawa, a ruɗi na ƙasa. Sai a ce ka ai shehu ya ban mamaki, kwana kaza fa bai ci abinci ba. Abin da zaka gwada a hankalce da shehun nan naka da sahabbai, wa yafi? Sahabbai kwana biyu uku ba su ci abinci ba suka rinka suma, saboda Allah ya yi ɗan adam dole ya ci dole ya sha. To kuma yana daga cikin abin da ke ja idan mutum an sa shi a wannan ɗakin kwana 40 bai ci abu mai tauri ba, kullum kana ta shan kunu, kana ta zawo, kana ta fitsari, to sai a fito da kai a ce a gwada, wai tarbiyya ta samu. Sai a ɗaga maka komai, me wannan? In ka ce takarda ce, ya kalarta kaza, sai a ce ba ta samu ba, a mai da kai. To kaga dole mutum in ya sha wahala, in an ɗaga wannan sai ya ce shine. Wai me yake nufi shine ɗin nan? Wai Allah. Sai komai ya zama Allah a idanka. To sannan Allah ya kiyashe mu. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, duk abin da yake na Allah ne to na Allah ne shi kaɗai. Allah bayi da kishiya, bayi da abokin tarayya, bayi da sa'a. Da haka Allah subhanahu wataala ba zai yi a ce yana da kaza wani kuma yana da irinsa ba, ko yana kaza wani ma yana yi ba, a'a. Subhanahu wataala bisa ga ka'idar laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Da haka ya ce hadhihi qudratullahi wa iradatuhu wa mashi'atuhu bi khalqihi. An gane ko? Lakin ba'd al-makhluqin yaqisu Allah bi khalqihi fayastab'idu al-ba'tha. Da haka wasu daga cikin bayi suna ganin tashin alkiyama ba zai ba saboda sun kwatanta Allah da bayi. Li'anna fi nazarihi mustahilun wala yanzuru ila qudrati Allah wala yaqdiru Allah haqqa qadarihi, wa hadha min al-jahl billah. Wannan kuma yana daga cikin jahilci na rashin sanin Allah, ka rinka ɗauka cewa Allah abin da wani bai iya ba Allah ma ba zai iya ba, abin da Allah madaukakin sarki yayi wani ma zai iya. To kowaye wannan wanan ya nuna baka san Allah ba. Ko annabawa kace za su yi irin abin da Allah yake, to ya nuna baka san Allah ba.
Domin Allah madaukakin sarki mahalicci ne, annabawa ababen halitta ne, ba yadda kuma za ka yi ka kwatanta mahalicci da abin halitta. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.